إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufi haɗuwanmu a safiyar yau Laraba 2 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda yake daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi haɗuwa wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wadda muke gabatarwa na watan Ramadan. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da alkhairan watan Ramadana. Allah ya sada mu da rahama da gafara da ‘yantarwa da yake cikin wannan wata. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, muna karatu a cikin Suratul Baqara, kuma a jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 242. A yau da yardan Allah Maɗaukakin Sarki za mu tashi aya ta 243. Alam tara ila alladhina kharaju.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Shin kaga mutanen da suka fito daga gidajensu, wahum ulufun, su dubbannin adadi, hadaral mauti, suna gudu domin tsoron mutuwa? Faƙala lahumullahu, a lokacin da suka fita daga wannan gari, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da su, Mutu, ku mutu a inda kuka samu kanku, nan da kuka bi da tunanin za ku gudu ku tsira, to ku mutu a daidai wannan wuri din. Thumma ahyahum, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sake rayar da su a karo na biyu, suka sake samun rayuwa, sannan ajalinsu na ƙarshe ya tabbata. Inna Allah lazu fadlin ala nas, lalle Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkuruna, sai dai da yawan mutane ba sa wa Allah Maɗaukakin sarki godiya akan falala da ni'imomi da ya ni'imta su da shi da kuma falalan da ya ainihin ba su. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama labari da kuma dukkanin sauran al'umma da za su karanta wannan aya. Yana gaya musu hali da ɗabi'a na wasu mutane, wanda waɗannan mutane ɗin annoba ne ya sauka a cikin gari, sai suka yi ƙoƙarin bari su gudu daga wannan garin, shine sai wannan matsala ya same su. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar suna tunanin cewa suna da dubara ko wayo da za su iya yi wurin kauce ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ko ya tsara zai sami mutum. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu cewa kullan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Lalle duk yanda kuka yi tunanin ku ce za ku guje ma mutuwa, idan Allah ya tsara kuma ya ƙaddari cewa lallai za mutuwan nan za ta same ku a wannan lokaci, to ba za ku iya kuɓucewa ba, kuma ba za ku iya ainihin kaucewa ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya zo da ƙissan da ainihin sigan tambaya, yana kawo shi kamar da tambaya yadda zai ɗauko hankalin mai sauraro ya zama yana da shauƙi, yana kuma da son ya ji menene ya faru da waɗannan mutane, kuma menene dalilin da ya sa wannan matsalan ya faru da su, kuma wani gari ne waɗannan mutanen suke. Allah ya shiryatar da mu. Allah ya ce alam tara ilal ladina kharaju, shin baka ga mutanen da suka fita min diyarihim daga ainihin gidajensu ba, wahum ulufun, mutane ne waɗanda suke dubbannin adadi, hadar al-maut, sun fita ne don tsoron mutuwa. Al-imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa wannan al'umma cikin Bani Isra'ila ne wadda wannan annoba ya same su, sai kuma suka fara tunanin bari su ainihin gudu. Kuma garin da wannan abin ya faru da shi ya kawo sunansa da cewa gari ne da ake kiransa da Dawardan, nan ne garin da wannan matsala ya faru. Malamai sun kawo kissa mai tsawo da kuma gajeru. Daga ciki suke cewa an yi wani shekara ne wadda annoba ya sauka, sai wasu suka gudu, wanda ba su gudu ba sai ainihin annoban ya kashe su gaba ɗaya. Daga baya sai aka yi musu doka daga wurin Allah cewa in annoba ya sauka ku daina guduwa, ku tsaya, wanda Allah ya ƙaddari zai rayu zai rayu, wanda kuma Allah bai ƙaddari zai rayu ba, ba zai rayu ba. Da haka wancan da suka tsira ba wai gudunsu ne ya sa suka tsira ba, Allah ne ya ga dama ya ainihin tseratar da su. To su sai suna ganin kaman wannan bayani da annabinsu ya yi musu ba shi ne gaskiyar magana ba, kamar suna ganin gudun ne ya sa suka tsira. Da annoba ta sake zuwa a karo na biyu, sai waɗannan adadin sai suka ce su bari su gudu kawai. Da haka suna fita gari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransu a wannan lokaci, ya kuma ainihin ƙyale sauran mutanen da suke gari. Sai zama wannan lokacin annoba bata ci rai ko ƙwara ɗaya a cikin garin ba. Kun ga su da yake sun kiyaye dokan Allah, sai Allah ya kare su. Amma sauran da suka ga su bari su nasu dabara ko wayo su gudu, suna fita gari, sai zam Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da cewa ainihin su mutu gaba ɗaya a wannan wurin. Allah ya shiryatar da mu. Sannan Allah ya ce wahum ulufun, dubbannin adadi ne masu yawan gaske. Shi kalman uluf jam'i ne na alf.
Alf kuma yana nufin 1,000, shine alfi ɗaya. To ulufun dubbannin adadi. Shi yasa malaman tafsiri sun dinga kawo ainihin nambobi da ke nuna adadin wannan mutane ɗin. Daga ciki akwai wanda suka ce su 600,000 ne. Waɗannan adadin mutane da suka fita, sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da cewa duk su mutu a waje. Wasu kuma suka ce su 80,000 ne. Ibn Abbasin yana cewa su 40,000 ne. Akwai cikin ainihin malamai Abu Malik yana cewa su 30,000 ne. Al'imamu Suddi ko al'imamu Siddi shi kuma yana cewa su 7,000 ne, da sauran dai zantuttuka na malamai wanda suke kawowa. Amma babu wani nassi ƙarara na ayan Alƙur'ani ko hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya nuni ga adadin waɗannan mutane. Allah dai ya ce kawai ulufun ne su, dubbannin adadi ne wannan matsalan ya same su. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Sanin adadin nasu ba shine muhimmi ba, ya kamata a san menene dalilin da ya sa matsalan ya faru da su. Shine karya dokan Allah subhanahu wa ta'ala. An ce idan annoba ya faru kar ku fita, su sai suna ganin kamar fitansu shine zai tseratar da su. Don haka shi yasa suka yi ƙoƙarin fita, sai Allah Maɗaukakin sarki don ya buga ma al'umman duniya aya, sai ya ɗauki rayukansu a wannan lokaci, sannan daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya dawo musu da rayuwa. Allah ya mana taimako. Kuma wannan shine zaunannen hukunci har zuwa zamanin nan namu, kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa duk lokacin da annoba ya tunkaro gari, to annabi sai ya gaya mana cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan fitina ɗin. Domin shi annoba idan ya sauka azaba ne Allah Maɗaukakin sarki yakan saukar da shi ga al'umma, sai ya zamto cewa an ɗanɗana kuɗa ga kafirai. Domin duk kafirin da ya mutu a cikin irin wannan annoba, to shi ya haɗu da fitina guda biyu ne. Na farko, a duniya ya ɗanɗana wahala sannan ya mutu, sannan kuma ranar tashi alkiyama zai sake ɗanɗanan azaba. Don haka azaba ne Allah yake yin ta ga kafirai. Su kuma muminai mutanen kirki, idan irin wannan ya same su, to rahama ne gare su. Domin duk irin ainihin tsananin da suka fuskanta a rayuwansu kafin annoban ta ɗauki ransu, sai ya zama ya kankare musu laifuffukansu. Ina fatan fahimci wannan. A ƙarshe sai su wayi gari sun je ga Allah Maɗaukakin sarki ba su da wani laifi, sai ya ƙara musu daraja a gidan aljanna. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Usama ɗan Zaid ya ruwaito, yake cewa inna ta'una rijizun, lalle shi ainihin annoba wani nau'i ne na azaba, aw azabun udhiba biha ba'd al-umam, wasu azaba ne da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da shi ga wasu ɓangare na al'umma. Thumma baqiya minhu baqiyatun fayadhhabu mir'atu wa ya'ti al-ukhra. Yace daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ainihin rayukan adadin mutanen da yake so, sai a ɗauke wannan annoba ɗin. Bayan wani lokaci kuma idan Allah ya so ya ga dama, sai ya sake dawo da wannan annoban a cikin al'umma. Da haka shi annoba yana faruwa ne lokaci bayan lokaci. Da haka in ya faru a wannan shekara, ana iya ƙara ɗiban wasu adadin lokaci, ƙila watanni, ƙila shekaru, ƙila wani abu makamancin wannan, sai annoban ya sake dawowa ya zamto cewa ya ainihin sami al'umma. Sai annabi ya ce faman sami'a bihi bi ardin, duk wanda ya ji labarin wannan annoba a wani gari da yake son zuwa, fala yaqdimanna alaihi, kada ka ce za ka tafi wannan gari da annoba ya sauka. Wa man kana bi ardin, duk wanda ya zamto yana garin da waqa'a biha, annoba ya riga ya sauka a cikinsa, sai.
Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fala yakhruju firaran minhu, kada ya fita daga wannan garin dan gudun wannan annoba. Ina fatan mun fahimci wannan, domin kai ba za ka iya guje ma ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Shi yasa lokacin da Umar dan Khattabi zai tafi Sham, sai labari ya ishe su sun yi gab da zuwa Sham, sai labari ya ishe su cewa annoba ya sauka a garin Sham. Sai Umar dan Khattabi sai ya tambayi al'umma, wa yake da wani ilimi akan wannan matsala? Shi bai sani ba. Shi yasa ake son shugaba jagora ya rinka sauraron na ƙasa da shi, domin ta yiwu wani ya san abin da baka sani ba. Da haka sai Umar ya tambaya, shin wa ke da ilimi akan wannan matsala? Ga annoba ya sauka a garin da za mu ci. Sai kowa ya shiru bai sani ba. Ba wani wanda ke da hadithi ko wani nassi daga annabi akan wannan matsala. Da haka sai Umar ya ce to bari mu yi ijtihadi. Sai ya taro wasu adadin sahabbai ya zauna da su. Sai ya ce me kuke gani? Shin mu je inda muka fito da niyyan zuwa ko mu koma gida? Wannan shine tunanin da ake da shi. Sai suka yi ikhtilafi, wasu suka ce aje, wasu suka ce a'a a koma. Aka dai saɓani a wannan karan. Sai zan bai samu abin da yake so ba. Sai ya ce na kira ku ku ba da shawaran abin da za a yanke ga al'umma kuma kun yi ikhtilafi, to na sallame ku. Sai ya zaɓo dattawa cikin mutanen Makka muhajirai, sai ya zauna da su a keɓe. Sai ce me kuke gani? Su ma sai suka yi kamar na ɗazu, sai aka yi ikhtilafi, ba a samu matsaya guda ɗaya ba. Shikenan sai ce to ku tafi, na ji shawarar. Sai ta mu dattawa cikin mutanen Madina Ansar, su ma sai ya zauna da su a keɓe. Shi yasa shugaba sai yana da wannan hikima da akwai lokacin da za ka yi taro na gaba ɗaya, akwai lokacin da za ka ware wasu daban ka yi magana da su akan matsala. Da haka da ya kira su ya tattauna da su, su ma sai suka yi kamar yadda na bayan su suka yi. Suka yi ikhtilafi, ba su samu matsaya guda ɗaya wanda suka bai wa Umar ɗan Khattabi ba. Shikenan sai Umar ya ce ku tafi. Da ya sallame su sai ya ta addu'a cikin dare. Bayan sallan asuba sai ya tashi ya ma al'umma jawabi, ya ce ya jama'a, lallai wannan matsala bayan tattaunawa na yanke hukuncin cewa daga nan za mu koma gida, ba za mu shiga Sham ba. Ya ce hukuncin da na yanke ke. Sai Abu Ubaida sai ya taso, wanda shi ya fito daga Sham ne ya zo tarbansu. Sai ya ce a firaran min qadrillahi ya Umar. Ya ce ya kai Umar, za ka ce za ka tsere maƙaddaran Allah ne? Ka yi niyyar zuwa, ka ji da annoba kuma ka ce ba za ka je ba? Sai ce laitaka qultahu ya Aba Ubaida. Ya ce kai ce ya Aba Ubaida, da a ce ba kai ka faɗi wannan maganan ba, da ka ga hukuncin da zan yi a kai. Bayan ne hukunci sannan ka kawo wani magana. Sai ya ce nafirru min qadarillahi ila qadarillah. Ya ce za mu kauce ma ƙaddaran Allah ne wanda bai same mu ba zuwa ƙaddaran Allah da ya ƙaddara mana, shine mu abun ba zai shafe mu ba. Su da ya shafe su ƙaddara ne na Allah, mu kuma da bai shafe mu ba fa ƙaddara ne daga Allah, mu ma abun bai shafe mu ba. Da haka ba za mu je mu cusa kanmu cikin wannan abun ba. Zuwa can sai ga Abdurrahman ɗan Aufin ya taso a lokacin da Umar da Abu Ubaida suke tattaunawa. Yana zuwa sai ya ce ya khalifa, ina da hadisi daga annabi. Kun ga magana ya kare. Yanzu duk wani gaddama an gama. Sai ya ce me ka sani akan wannan? Sai ya ce na ji manzon Allah yana faɗin cewa idan annoba ta sauka a gari, wanda ba su shiga garin ba kada su shiga, wanda suke garin kuma kada su fita. Ya ce wannan na ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama shi Umar ɗan Khattabi yana da wani baiwa da Allah ya masa. Mutum ne wanda da wahala ya faɗi hukunci kaga yayi kuskure. Shi yasa ayoyi da dama sukan zo su goyi bayan hukuncin da Umar ya faɗa kafin ayan su sauka. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa a nan ma sai zam ya dace, sai ce to tun daga nassi shikenan, kai Abu Ubaida sai ka koma kai da jama'anka ku yi ta addu'a Allah ya yaye muku fitinan da kuke ciki. Mu kuma da ba mu shiga ba, bari mu koma inda Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye mu. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Sannan wannan aya yana karantar da mu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misalin tayar da mutane tun a duniya. Daga ciki akwai wannan. Kun ga faqala lahum Allahu mutu. Allah ya ce su mutu, kuma mutuwa suka yi hakikata. Thumma ahyahum, sannan Allah ya sake tada su a karo na biyu. Wannan abin da ya faru kenan da su. Kan mu manta mun karanta kissan Annabi Musa a baya ko? Lokacin da mutanensa suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙarara. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, sai azaba na tsawa ya sauka a gare su gaba ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su kuma ya kashe su. Nan take Annabi Musa ya roki Allah cewa law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Annabi Musa ya roki Allah madaukakin sarki da ya tada waɗannan mutane saboda zaɓaɓɓu ne a cikinsu. In ya koma sun riga sun halaka waɗannan, to bai san abin da zai gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To nan take sai Allah ya sake dawo da rayuwansu bayan ainihin wannan mutuwan da suka yi. Wannan shi ma yana daga cikin misali da Allah Maɗaukakin sarki ya buga na tayar da mutane bayan sun mutu a duniya. Shi yasa sai malamai suka ce mutuwa iri biyu ne. Akwai mutuwan da ake yi na azaba, wannan mutuwa ce ta uquba aka yi musu. Amma mutuwa ta ajali, wanda adadin shekaru ko kuma kwanaki ko watannin da ka ɗibo ya ƙare, to duk wanda ya mutu a wannan yanayin baya sake dawowa a karo na gaba. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Inna Allah ladhu fadlin 'ala nasi, lalle Allah madaukakin sarki ma abocin falala ne ga mutane, walakinna aktharan nasi la yashkurun. Sai dai da yawan mutane ba sa ma Allah godiya dangane da ni'ima da falala da ya musu. Allah ka ba mu ikon gode maka akan ni'ima da falala da ka yi mana. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, sannan ku yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki. Wa'lamu, kusan cewa annallaha sami'un alim, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani dangane da abubuwan da kuke aikatawa. Yana jin zantuttukan ku, yana jin dukkan abin da kuke faɗa. Bal innahu alimun bi dhati sudur, ya san abin da ke rai kafin ka faɗa, ballantana ka furta shi. Don haka sai ya zama kayi taka tsantsan da abin da za ka furta, domin Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne dangane da zantuttukan ku kuma masani ne dangane da halayyar. Shi yasa akwai malaman tafsirin da ke cewa wancan kissa sun gudu ne lokacin da za a je yaƙi, amma gaskiyar magana sun gudu ne saboda sauka na annoba. Allah ya shiryatar da mu. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah Maɗaukakin sarki rance, rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki in ya zo mayar masa da wannan rance sai ya ninka masa addu'afan kafira, ninki wanda yake mai yawan gaske. Wane ne zai iya wannan? Ya ɗiba dukiyansa ya bayar don taimaka ma addinin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki saboda zai mayar maka da abin da ka bayar na taimakon addini, shi yasa sai ya kira shi da bashi, ya kira shi da rance. Saboda ka'idar rance ai za a dawo da shi. To haka nan duk abin da ka bayar domin taimakawa addinin Allah da kuma taimaka ma bayin Allah, to wannan kaman ka baiwa Allah rance ne. Kuma Allah ya yi alkawari ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar a duniya, to Allah sai ya mayar maka da shi a duniya tukuna. Sannan ranar tashi alkiyama ka samu ninkin ba ninki na alkhairi. Sannan shi Allah da yake karimi ne, in ka bashi in ya tashi dawo baka da shi, yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah yana ninninkawa ne, baya dawo da abin da ka bayar ko ƙasa da shi, sai dai ya ninka ya zama abin da ya baka ya zama ya wuce abin da ainihin ka bashi. Wallahu yaqbidu, Allah shi ke takaita arzikin bayi, wa yabsut, kuma shi ke yalwatawa. A cikin ku sai Allah ya zaɓi wani ya zama shi bayi da shi, kuma ba wai kasala ba ne ko rashin nema. Wallahi wani Talakan ma ya fi mawadacin nema. In ko ba haka ba ne? Amma Allah ne bai ga daman bashi ba. Wa yabsut, shi kuma wanda Allah ya buɗa mishi, shi ma ganin daman Allah Maɗaukakin sarki ne. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu illa hu. Abinda Allah ya ba mutane ba wanda zai karɓa. Haka na abin da Allah bai bayar ba, ba wanda zai iya bayarwa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata ya zauna a zukatan dukkan al'umma musulmi. In ka faɗo a ɓangaren mawadata, kasancewa ba wai wani wayanka ne ko hikimanka ya baka ba. Kana yin haka ka zama kaman Karuna. Inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ai wayona ne da ilimina da sanin yadda za a yi tattalin arziki da waye waye ya bani.
على علم.
Allah ya ce a'a, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Shi bai san cewa Allah ya halakar da wasu gabanin shi wanda sun fi shi kuɗi kuma sun fi shi ƙarfin tattalin arziki ba. Ai abun ba wai hikimanka ne ko wayanka ba, ganin daman Allah ne ya baka wannan dukiya. Hakanan idan baka da shi, kar ka rinka jan haushin wanda yake da shi. Kasancewa rashin samun kafa daga wurin wa? Allah Maɗaukakin sarki ne, li'annahu huwa yaqbidu wa yabsut. Shine mai buɗawa kuma shine mai takaita arziki. Allah ka buɗa mana arziki mai amfani na halas. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. Sannan ga Allah Maɗaukakin sarki kuke komawa, sai ya muku hisabin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malamai suka ce kun ga a nan da yake mu'amala ne tsakanin Allah da bawa sai ya ce zai ninka. Amma mu'amala tsakanin mutum da mutum babu ninkawa a ciki. Yayin da ka bani bashin ₦1,000, komin tsawon shekaru idan na dawo maka zan biya ka, to zan biya ka wannan 1,000 ne. Karka ce ai kiman 1,000 a yanzu ya sha bamban da kiman 1,000 a shekara ta 2010 a lokacin da ka bani. Gila da ka bani bashi. A in dai kuɗi da kuɗi ne to daidai da daidai ne. Shekara ta 2010 ko shekara ta 2000 daidai. Kun ga yanzu shekara 21 kenan ko? Ka bani bashin ₦1,000, yanzu na zo zan biya ka ₦1,000 ne. Amma inda a ce ba bashi ba ne, ƙila kaya ne, to wannan za a tafi da su a kaya ne. Shekara ta 2000 daidai na zo na karɓi bashin buhun masara a wurinka. Kuma a lokacin buhun masara ₦2,500. Yanzu buhun masara nawa ne? Eh?
18.
To 18, 19 ko? Haka ake sai da shi. Kada ka ce to ka ga lokacin fa da na karɓi buhun masaran nan 2,500. Don haka ka yi haƙuri yanzu zan baka 2,500. Kila kun fahimci wannan. A'a, ai a lokacin ba kuɗi da kuɗi aka yi ba. Kaya da kaya aka yi, ko ba haka ba ne? Don haka ka karɓi kaya ne za ka ainihin dawo da shi. Yanzu za ka je ka siyo masara ne na 18,000 ka biya wancan masara wanda ake sai da shi 20,500 a wancan lokacin. Amma in kuɗi da kuɗi ne, manzo Allah ya ce babu ƙari ko kaɗan a ciki. Amma tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayinsa, saboda shi Allah karimi ne sai ya zama ya ninninka ya ƙara ma bayinsa akan abin da suka bayar. Allah ya mana taimako. Daga nan sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم
Ce alam tara ilal mala'i, shin baka ga wasu jama'a min bani Isra'ila, cikin mutanen bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam, id qalu li nabiyyin lahu, lokacin da suka je wurin annabinsu suka ce masa ib'ath lana malika, ka zaɓen mana jagora, ka zaɓen mana shugaba, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yi yaƙi a ƙarƙashinsa domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki da kuma kare kawunanmu daga cutar wanda ake yi mana. Waɗannan mutane malamai suna cewa jama'a ne da suka zo bayan mutuwan Annabi Musa alaihi salam, sai suka samu ƙuntata da cutarwa daga wasu jama'a wanda ba su ba. Waɗannan jama'an kuma su ne Amalikawa, mutanen da ke zaune a tsakanin Iraq zuwa ainihin yankin Jaziratul Arab. Da haka waɗannan mutane wasu irin mutane ne ma'abota yaƙi mai ƙarfin gaske. Sai suka keta inda Banu Isra'ila suke, suka yi kaca-kaca da su, suka yi musu wulaƙanci. To wannan abun sai ya musu zafi. Kuma hakan ya same su ne sakamakon watsi da littafin Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ya ba su na Attaura. Shi yasa har waɗannan mutane suka samu nasara da iko, suka zo suka keta su, suka ci mutuncinsu, sannan kuma ainihin suka tattake su. Don haka sai suka je suka sami annabinsu. Wannan annabi malamai suna cewa shine Shamwil bin Bal bin Alqama. Sunan annabin nasu kenan Shamwilu, kuma ana kiransa da Ibn al-Ajuz, ɗan tsohuwa, saboda mahaifiyansa lokacin da ta haife shi ta kasance ta riga ta manyanta, bata taɓa haihuwa ba, sai zamto tana ainihin ta addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta ɗa. To da shekarunta da girmanta kuma ga rashin haihuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta ɗa, kuma wannan ɗan ya zo ya zamto ce Ibn al-Ajuz, ɗan tsohuwa. Wasu kuma malamai suna cewa ana kiransa da ainihin Sham'un ko kuma Sam'un, ko a kira shi da shin ko da si, saboda luga na Ibraniyanci wanda shine Banu Isra'ila suke amfani da shi wurin zance, kuma shine littafin Attaura ya sauka da shi, wani lokaci yakan haɗa sinun da shinun a kalma ɗaya. Za a kira shi da sin kuma za a kira shi da shin. Don haka shi yasa ake kiran shi da Sam'un ko kuma Sham'un. Amma dai Sham'un ya fi shahara a cikin al'umma. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shine annabin da jama'an suka tattaru a ƙarƙashinsa suka ce masa ib'ath lana malikan, ka ainihin fitar mana da jagora da shugaba a cikinmu, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce a nan suna kan addini nasu, waɗancan mutane su kuma suna kan shirka, shi yasa suka zo suka yaƙe su. To don haka kare kansu wannan shi ma yana daga cikin addini. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa kuka ga ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda ya mutu dan kare dukiyansa a lokacin da za a zalunce shi a kwata, to fa huwa shahid, ya zama shahidi. Wa man qutila duna ahlihi, duk wanda ya mutu dan kare iyalansa, kada a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su, a tozarta su, annabi ya ce fa huwa shahidu, shi ma shahidi ne. Jama'a mun fahimci wannan? Wa man qutila duna dinihi, haka nan duk wanda ya mutu wurin kare addininsa fa huwa shahidun, shi ma shahidi ne. Shi yasa malamai suka ce waɗannan su ne dalilan da yake sa a fita jihadi. Imma za a ci mutuncin addinin ku, to ku fita ku kare. Imma za a ci mutuncin al'ummanku, iyalanku, to ku fita ku kare, kar ku bari. Domin wannan yana daga cikin maqasid na shari'ar musulunci. Dole ne a kare iyalai, ya zamto cewa sun zauna lafiya, yara da mata. Hakanan dukiya. Dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya baku falala ne cikin falalansa. Kar ku bar wasu kawai su zo su wulaƙanta muku dukiya, su tozarta muku. Da haka ku fita ku kare.
Shi yasa waɗannan mutanen da suka ga cewa an zo an yi musu irin wannan ta'annutanci da wulaƙanci, sai suka samu annabin suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ai yanzu kawai mafita a cikin wannan hali da muke ciki shine ka zaɓar mana ka kuma fitar mana da shugaba da kuma jagora wadda za mu yi yaƙi a ƙarƙashinsa domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki. Qala hal asaitum, sai ya ce shin kuna jin cewa in kutiba alaikumul qital, idan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku yin jihadi, Allah tuqatilu, ku zo kuma ku ce ai ku ba za ku yi yaƙin nan ba, ba ku gudun sai an shirya za a fita jihadin sannan wasu su gudu. Domin gudu fa lokacin yaƙi ɗaya ne daga cikin laifuffuka da ke kai mutum gidan wuta. Ba kwa jin tsoron haka? Qalu, sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, don menene ba za mu fito mu yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an kore mu daga gidajenmu sannan kuma an kore mu daga iyalanmu, an hana mu zaman lafiya, don menene ba za mu yi yaƙi ba? Shi yasa ya jama'a wajibi ne mu fahimci cewa wallahi duk al'umma da suka yi fito na fito da ku akan zaman lafiya, to in fa ba ku yi musu haka ba, ba za ku samu zaman lafiya ba. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa daga cikin hikiman shar'anta jihadi shine al'umma fa su samu zaman lafiya. Shi yasa lokacin da aya ta sauka, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim, ku kalli yadda Allah ya ce annahum zulim, an zalunce su. Da haka in an zalunce ku, ku tashi ku kare hakkinku, ku tashi ku fito na fito da wanda suka zalunce ku. Amma matakin da ake ɗauka a wannan ƙasan ba fa daidai ba ne. ‘Yan ta'adda su kama mutane a kai musu miliyoyi, sannan kuma su ce gwamnati ta ba su miliyoyi. Wallahi wannan ba zai haifar da alheri ba. Ba ta haka ake maganin matsala ba. Kila kun fahimci wannan da kyau. Ba ta haka ake maganin shi ba. Saboda sun dinga yin wannan abu, kuma an dinga samun ƙungiyoyinsu mabambanta. Wancan ya tara 'yan mutanen su 60, an je an kai musu miliyan 200. Wani ma zai tara mutanen su 30, su ma kai musu miliyan 200. An dinga kenan sai kuɗin ƙasar nan ya ƙare. Kila kun fahimci wannan da kyau. Saboda haka wajibi ne mu fahimci cewa babu abin da zai kare mu daga wannan hali da muka samu kanmu sai idan gwamnati ta miƙe da gaske ta yi fito na fito da wannan. Duk wasu wanda suke munahunci a cikin wannan matsala sai Allah Maɗaukakin sarki ya tozarta su kuma ya wulaƙanta su. Domin wasu da bakinsu ake haɗawa ake yin wannan tsakanin manyan jami'an gwamnati, jami'an tsaro da talakawan gari, duk da hannunsu ake wannan abu. Amma abu tun muna jin labarin shi a can kudanci bakin ruwa, abu har ya zo inda muke. Yanzu wata unguwa ne cikin unguwanninmu nan ba taɓa kama wani yaro ko wani dattijo ko wani abu. Gidajenmu nan gashi duk an kama yaranmu. Ya jama'a musulmi, haka ake kulla kuɗi ake kaiwa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Wa malana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Suna kama mana 'ya'ya, sannan a ce wai za a yi sulhu a kai musu miliyoyin kuɗi. Wannan ba tsari ba ne a ƙa'ida ta musulunci. Wajibi gwamnati ta daina munahunce-munahunce da wanda suke goyon bayansu a ɓoye, a fito a yaƙi wannan matsalan shine kaɗai zaman lafiya. Saboda ana da labari da yake fitowa cewa ana haɗa kai da wasu daga cikin jami'an gwamnati, ana haɗa kai da wasu daga cikin jami'an tsaro. So kansu jami'an tsaron sun sha faɗi. Shi yasa abubuwa suke tafiya yadda bai kamata ba. Saboda haka jami'ai wajibai ne kowa ya ji tsoron Allah. Duk inda kake da duk irin aikin da kake yi, ka sani cewa kai fa wakilin Allah ne a wurin. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka dangane da abin da ka aikata. In ka zalunci mutane ka cutar da su, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata yana jiran ka. Saboda haka wajibi ne mu san wannan. Ka kalli labaran da ake fito da su na wannan matsalan malam, gunun ban tausayi, gunun ban ta'ajibi da tashin hankali yadda waɗannan abubuwa suke faruwa. Sannan a ce irin wannan abin yana faruwa amma babu wani mataki da ake ɗauka Don magance wannan matsala? Jama'a, mu gaya ma kanmu gaskiya, wannan sakaci ne na hukuma, wannan sakaci ne na gwamnati. Shi yasa daga cikin amfanin gwamnati a wurin al'umma ta kare rayukansu da dukiyarsu. Wajibi ne wannan. Amma bai yiwuwa mutane a shararai maɓannata kuma a ce wai ana ɗiban miliyoyin kuɗi ana kai musu. Al'umman ƙasa suna buƙatan magani, al'umman ƙasa suna buƙatan abinci, al'umman ƙasa suna buƙatan wutar lantarkin da za su yi amfani da shi. Amma ya gagara a gyara, an ɗiba kuɗi ana kai ma 'yan ta'adda. Wai da sunan ai sulhu da su, kuma su ba su shirya sulhun ba, ba su fa shirya ba. Waye jagoransu na ƙasa? Ya fito ya magana mana. Yanda zai nuna mana shi jagora na ƙasa ne, ya ba da doka cewa wata 3 kar a saci kowa. Mu ga an yi wata 3 ba a taɓa kowa ba, to mun yadda shi jagora ne na ƙasa. Sai gwamnati ta harbe shi, ta kashe shi, a zauna lafiya. Ba shi kenan ba? Amma waɗannan sai su gunguna, waɗancan sai su gunguna, su dinga yin abin da suka ga dama. Ku kalli nan jihar da aka ce ba za a yi sulhu da su ba, haka kawai aka farma jiha, ko ba haka ba ne? Ta ko ina makarantu ne, ina ne suka farma jiha, saboda ba su son sauran jihohi su ɗauki irin nashi tada. Kila kun fahimci wannan, shi yasa aka farma jihar ta kowane fage. Sai an dagula zaman lafiyan jiha. Saboda su nuna ma duniya cewa in fa ba kun yi sulhu da su ba, kuna ba su miliyoyin kuɗi a ɓoye, to lalle ba za a taɓa zaman lafiya. Wannan abin shi kudu suka yi a shekarun baya can. Kila kun fahimci wannan. 'Yan ta'adda ne, an san 'yan ta'adda ne, aka cewa ba za a yi sulhu da su, a rinka ba su kuɗi. Har yau ba a daina ta'addanci a wurin ba. To saboda haka ko an yi sulhu a nan, har duniya ta tashi, in dai a ƙarƙashin sulhu da ɗan ta'adda ne, ba za a taɓa samun abin da ake so. Shi me ya sani shine a fito na fito da shi, a hana shi. Kawai shi ne. Kuma duk wanda ke da hannu a hukunta su. Kawai shine gaskiyar magana. Da yawa ana ɗora laifi akan masu yin aikin ne a cikin daji. Waɗannan za ka ga laifinsu bai fi kashi 40 ko 50 a ciki ba. Sauran raguwan kashi 50 ɗin mutanen da ke gari da su ake yi. Duk wanda aka same shi da hannu a hukunta shi, kar a ƙyale shi. Shi ne zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan al'umma sai kun yi taka tsantsan kuma. Kawai kowane gida ku zo ku zuba mutane, ba ku san daga ina suka fito ba, daga ina suke. Yanzu duk an raina masu anguwanni. Saboda kai yanzu kana ganin kayi karatun boko, kana da 'yanci, fili na ne, kuɗi na ne, gidana ne, zan aje wanda na ga dama. To ko ba za a zauna lafiya ba. Ai amfanin shugaba kenan. Allah ya ba shi wani baiwa wadda idan matsala za ta taso to su ake fara haskaka ma. Da haka in aka zo da baƙo to sai an tantance wannan baƙon tukuna kafin a aje shi. Me ya zo yi, daga ina yake, kuma me zai yi? Kila kun fahimci wannan. Sai an tantance wannan. To amma yanzu ba ruwan ko ina. Zai ga mutum ma a unguwan nan aka haife ka ka tashi, amma sai ga wani baka ma san daga inda yake ba. Yayi ta harkokin shi yana kaiwa da komowa. Kuma babu 'yan hizba a cikin unguwa. Wanda duk inda aka ga baƙo yau, aka ga baƙo gobe, za a tambaye shi, "Malam, wai me kake kara kai nan, me kake a unguwan nan ne?" "A ina da aboki ne." "Waye abokinka? Wane, daga ina? Wani gida yake?" Sai ku zo ku tambaye shi. "Mun ga wani mutum mai iri kaza, mai iri kaza, ya ce wurinka yake zuwa." "Ya abokina ne, makarantar mu ɗaya." To kaga yanzu an san shi, an kuma samu kwanciyar hankali da shi. Ƙa'ida na musulunci kenan. Kuma kai kakka zo ka ce ana tozarta mana abokai. Wannan shine zaman lafiya. Kila kun fahimci wannan. Kuma kai ƙarin daraja ne a wurinka, domin shi zai koma ya ba da labari, ai anguwanku akwai tsaro. Kila kun fahimci wannan. Dan wani abokin naka kai zai nuna maka salaha, amma a bayan ran shi yana neman ɓanna ne. To saboda haka wannan tsaron yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Walaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi illa qalilan mimman anjayna minhum." Sai an samu 'yan hizba wanda za su rinka kewaye anguwa suna ganin me ke gudana. Duk wanda ya ga wani abin da bai dace ba to ya marmaza ya sanar, ya faɗakar da su cewa ga fa halin da ke faruwa a wuri kaza. Sai a je wurin a tabbatar da cewa an gyara, an kuma kauda abin da zai iya kawo barazana. Amma in ba haka ba, duk waɗannan matsalolin mun ci gaba da zama a cikinsu kenan. Allah ya shiryatar da mu. Wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu Lokacin da aka wajabta musu wannan ainihin yaƙi, tawallau illa qalilun minhum, sai suka ainihin juya baya sai ‘yan ƙalilan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah Maɗaukakin sarki masani ne daga aikin da azzalimai suke aikatawa. Allah shi kare mu. Daga nan sai Allah ya ce, wa qala lahum nabiyyu.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan muku Taluta ya zama shine jagoranku, shine kwamandanku na yaƙi. Qalu, nan take suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a yi ya zama shine jagoranmu kuma shine shugaba a cikinmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi cancanta da azaba kuma mu muka fi dacewa da ainihin wannan mulki. Walam yu'ta sa'atan min al mal, sannan kuma ba a bashi yalwa da wadata na dukiya ba, ballantana ya zamto cewa an bashi mulki. Qala inna Allah astafahu alaikum, sai annabin su Sham'un ya ce ku sani lalle Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi a cikinku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yalwa da wadata da faɗin ilimi da kuma ƙarfi da lafiyan jiki wanda zai iya wannan aiki na jagoranci da kuma shugabanci. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa, sai ya zaɓe shi ya bashi. Wallahu wasi'un alim, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai yalwa ne cikin falalansa kuma masani ne cikin hukuncin da yake zartarwa da fifikon da yake bayarwa a tsakanin. Annabin su Sham'un yana gaya musu cewa Allah ya zaɓa, ya amsa addu'ansu, kuma ya zaɓa musu Talut ya zama shine ainihin mai mulki a cikinsu. Malamai suka ce wannan zaɓen ya samo asali ne lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabinsu Sham'un cewa idan ya zauna duk wanda ya zo wurin shi da safe yau to shine jagora. Kuma shi Talut ya kasance mai yin ainihin jima ne, mai yin gyaran fata ko shi ake ce ma jima a Hausa. To da haka majemi ne shi, kuma dabbansa ya ɓace. Da haka sai ya taso ya zo ya gaya wa annabinsu, Annabi Shamun, cewa lalle dabbansa ya ɓace jiya, yayi neman shi bai gani ba. Saboda haka in an samu labarin shi yana nashi ne da Allah a bashi. Yana zuwa da safe ya sallama, annabin yana fitowa ya gan shi sai ya rungume shi. Sai ce na zo da buƙata ma baka ji ba amma ka rungume ni. Sai ya ce Allah ya zaɓe ka a matsayin jagora Banu Isra'ila wurin yaƙi. Ina fata mun fahimci wannan. Kun ga sai ya manta da maganar rago kenan. Yau tun daga wani aiki babba ya taso. To da haka ta haka kamar yadda malamai suka kawo cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. Amma sai mutanen suka ce a'a, anna yakunu lahul mulku alaina. Ta yaya za a ba Talutu mulki? Su suna ganin bai kamata a ce Talut shine jagoransu ba. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Suka ce mu muka fi dacewa a zaɓa, daga cikinmu ne ya kamata a zaɓa. Malamai suka ce shi Talut ya fito daga ɓangaren gidan Binyamin ne. Kun san Banu Isra'il ‘ya'yan Annabi Yaƙub su 12, kowanne shi ne ya fitar da nashi zuri'a ɗin. To da haka shi ya fito ta ɓangaren Binyamin ne. Shi kuma Binyamin, yadda malaman tarihi suke kawowa, ɗan uwan Annabi Yusuf ne alaihi salam.
Ɗakinsu ɗaya, mahaifiyarsu ɗaya. To da haka su gidansa ba a san su da mulki ba. Ina fatan fahimci wannan. Gidan da aka sani da mulki su ne gidan Yahuza, su ne suke yin mulki. Da haka sai suka ga a to ai ba haka ya kamata ba. Mu da muke ɓangaren gidan Yahuza, a cikinmu ne ya kamata a zaɓi jagora, ba a cikin gidan Binyamin ba, wanda su ba wannan aikinsu ba ne, su aikinsu shine annabta da kuma isar da saƙo zuwa ga ainihin al'umma. Shine Allah ya ce a inna Allah astafahu alaikum, Allah fa ya zaɓe shi ya kuma sanya shi a matsayin shugaba a gare ku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sannan Allah ya bashi yalwa na ilimi da kuma lafiyan jiki. Shi yasa malamai suka istinbati a nan daga cikin ƙa'idan da kake gane shugaba wanda ya cancanci ka zaɓa shine ya zama yana da waɗannan abubuwa. Yana da ilimi, sannan kuma yana da lafiya da ƙarfin jiki. Yasa a nan suka ce ba girman jiki ba ne, zadahu bastatan fil jismi, a ba girman jiki ba ne, lafiyar jiki ne, yadda zai iya gwagwarmaya na shugabanci wadda babu kasala babu gajiya a cikinsa. Saboda duk wanda aka bashi jagorancin al'umma an bashi aiki mai yawan gaske. To da haka ana buƙatan a samu lafiyayye. Shi yasa in ka tashi zaɓenka to ka tabbatar da ka lura da wannan wurin wanda ya kamata ka zaɓa. Shin yana da ilimi? Mu a nan in za a zaɓa sai a ce ana neman wanda yake da digiri ko yake da waye ko yake da waye. Shin ya san Ƙur'ani? In ana gaya mishi ayoyin Ƙur'ani zai fahimci abin da ake faɗa mishi? Kila kun fahimci wannan. In ba haka ba to an dinga maimaita abin da ake ciki kenan. Saboda mu abin da muke lura da shi wurin zaɓe shine abin da Banu Isra'ila suke lura da shi. Walam yu'ta sa'atan min al-mal. Ai ba shi da wadatan dukiya. Yanzu da zan ce na fito takarar gwamna, dariya za a yi. Kusan dalilin da sa kai dariya? Saboda me? Ba da kuɗi. Ko ba haka ba ne? Akwai mutumin da ya fito takarar gwamna a jiya a unguwan nan, aka kuma buga fosta ya yi takarar shi. Amma mutanen da suke tare da shi gani ma suke me? Me yasa suke ganin haka? Ba yi da kuɗi. Kuɗin kawai ake kallo. Shi yasa sai mai kuɗin ya zo ya yi abin da ya ga dama kuma. Saboda zai zo da kuɗi, za a buga fosta, mutane za su yi layi a ba su, za a je a samo shinkafa a dinga sawa kwata-kwatan mudu a ɗan yi hoton shi a jiki, ko ba haka ba ne, a bayar da sauran makamanta wannan, mutane suna yawo da shi. Sai ka ji mutum yana kaga wannan shinkafan an ba mu ne mu dafa ranar zaɓe mu zo mu ci mu ƙoshi sannan mu fito zaɓe. Kuma ba a bashi bayan zaɓe ba, har zuwa yau ba a ƙara bashi ba. Yu'ta sa'atan min al-mal kenan. Dukiyan kawai ake kallo. Me za a samu? Shi kuma wani me zai samu a jikin wannan shugaban idan ya zaɓe shi? Shi kaɗai yake kallo. Duk sai mu rufe ido akan abin da Ƙur'ani ya haskaka mana. Al-ilmu wal jism. Lafiyan shi da kuma ilimi. Malamai suka ce ilimi a nan na addini da kuma ilimi na rayuwa. Dole sai kun lura da waɗannan guda biyu. Shin ya san al'ummansa zai iya gudanar da su? Kar ka ɗauko mutumin da bai san ma abin da za a yi ba kuma ka ce ka bashi wannan aikin. Dole sai ya zama yana da ilimin wannan aikin tukuna, sannan sai ka bashi ya gudanar da al'umma. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Sai a ƙarshe Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, cike sharduwa.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Na'am.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce inna ayata mulkihi, alaman da ke nuna cewa shine jagoran ku, an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum, lallai wannan akwati wadda kuka saba amfani da ita ya ku Banu Isra'il lokacin yaƙi, to za ta zo daga wurin Ubangijinku.
Fihi sakinatun, a cikinsa akwai natsuwa da kwanciyar hankali. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Sannan a cikinsa za ku ga raguwan kaya wanda mutanen gidan Annabi Musa da mutanen gidan Annabi Haruna alaihi salam suka ajiye a cikin wannan akwatin. Malamai suka ce wani akwati ne wanda suke amfani da shi lokacin jihadi, yana ainihin ƙara ƙarfafa musu. Me yasa yake ƙarfafa musu? Wasu suka ce sukan ji shi yana motsi ko yana kabbara ko yana ƙarfafa su lokacin da za su je jihadi, kamar mala'ika suna magana ta wannan akwatin. Ina fata mun fahimci wannan. Wasu kuma suka ce a idan suka tuna da akwatin cewa kayan Annabi Musa da kayan Annabi Haruna ne a ciki, kuma in aka ci su da yaƙi za a ƙwace wannan akwatin, to wannan sai ta da musu da hankali su tsaya tsayin daka wurin yaƙi, saboda ba su son su yi asaran wannan kayan da ke ciki. Kuma ana cewa rawanin Annabi Musa da rawanin Annabi Harun da wasu daga cikin ɓallallen alluna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa alaihi salam bayan an rubuta attaura. Saboda ita attaura ba kaman Ƙur'ani ne ana saukar da ita da ka mutane suna rubutawa ba. Allah ne ya rubuta sai miƙo wa Annabi Musa alaihi salam wannan alluna. Da haka sai ya taho da allunan gashi, kuma ya ji lokacin da Allah yake rubuta wannan attaura a cikin alluna. Amma a ƙarshe da Banu Isra'il suka yi saɓani a tsakaninsu sai suka dinga ɓalla Allah, suna kakkarya shi, kowa na tafiya da nashi. To daga ƙarshe annabinsu ya musu wa'azi sai suka tattaro ɓallallen Allah sai aka tara a cikin wannan akwatin. Kila kun fahimci wannan. To ba su san asaran wannan ɓallallen Allah saboda sun san wani baiwa ne daga wurin wa Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan yana ƙarfafa musu wurin jihadi da kuma ainihin kare kansu daga abokan gaba. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne za su zo da shi. Inna fi dhalika la'ayatan lakum. Lalle wannan akwai alama a gare ku da ke tabbatar da cewa wannan Taluta shine jagoran ku, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minan gaskiya ne sai ku yadda ku sallama mishi kuma ku bi shi ya zamto ya jagorance ku. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Binda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wannan muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana, Allah ya sanya mu a hanya madaidaiciya. Na'am, Malam Umar, na ji za ka yi magana ɗazu.
Ok, assalamu alaikum. Da ana magana kan rashin tsaro ɗin nan.
Na'am.
Jiya ina tare da wani mai mashin express gab da magariba. Sai ce min yana ƙauyen Mangi kullum.
Kuskuren da mutane suke samu cewa su suna da makamin da ku ba ku da shi. Wannan tunanin kuskure ne. Kila kun fahimci wannan. Kuskure ne saboda ba makami ke yaƙi ba, me ke yaƙi? Zuciya. Akwai mutumin da aka buga ƙofansa za a kwashi iyalansa, ya ce wallahi ba za a kwasa ba. Ga makami a hannunsu amma Allah ya hana su harbi. Suka ce sai mu kashe ka, ya ce dama zan mutu ai, in yau ne mutuwa na ku kashe ni kawai. In ko ba yau ba ne, ya ce wallahi ba za ku iya kashe ni ba. Suka tura, ya tura, ya yi kabbara. Yana yi yana kabbara, da kabbara wallahi suka gudu waɗannan mutane da makamansu da komai. Wannan shine abin da mutane ba sa fahimta. Kuma me amfanin karatun tarihi da muke yi da jihadi? Ai ba za a zauna lafiya ba sai an yi asaran wasu. Haka ne? Kuma yanzu da muke gudun mu mutum, shi yasa ba ma tunkaran su, ba a kama mana mutane a kashe? Eh? Ashe mutuwan da yadda muke gudun ana yi a cikinmu. To ashe gara ai mutuwan izza da ai mutuwan wulakanci. Wannan shine abin da ya kamata mu ci a cikin zuciyarmu ya jama'a.
Salamu alaikum.
Saboda haka gaskiya wannan abin ya fita a cikin zukatanmu. Sannan kuma ina zuwa, sannan kuma wajibi ne mu yi shiri.
Salamu alaikum.
Kowa ya tanaji abin da zai iya. Domin in kai iya abin da za ka iya sai Allah ya cika maka sauran. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. In Allah ya so ya yarda wannan matsalan za ta zo ƙarshe ba tare da daɗewa ba. Amma kowa ya yi abin da ya kamata. Jami'an gwamnati su yi abin da ya kamata, mutanen gari su yi abin da ya kamata, mu duƙufa da addu'a. Wallahi za mu ga mamaki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai kawo mana ƙarshen wannan fitina.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Gashi an ce kar a yi sulhu da 'yan wayannan masu sace mutane. An ce bai kamata kar a yi sulhu da su ba. To gashi gwamnati bata ɗauki matakin da ya dace da a yi ba, yanzu haka Igabi ba ta hannun gwamnatin jihar Kaduna. 'Yan kidnapper da sauransu su ne suke Na area gaba ɗaya.
To ai shine nike ce maka, a ƙa'ida da shari'a ta musulunci, ƙarƙashin wannan aya da muka karanta, ba a sulhu. Su kuma gwamnati wajibi ne su yi abin da ya kamata.
To sai gashi ba su yi ba.
To ai shine na ce wajibi ne su yi. Ba za a ɗauki matakin kuskure don gyaran kuskure ba, domin ba zai kawo gyara ba. Abin da nake so mu fahimta kenan, ba zai kawo gyara ba. Wajibi ne a ɗauki matakin da ya kamata. Ku tambayi mutanen Borno, su sun daɗe a wannan halin, sun san wahalar da suka sha. Wallahi duk lokacin da aka ce 'yan ta'adda ne suke da iko da ku, za ku sha mamaki abubuwan da za su. Sai sun ga dama ku yi abu, in ba su ga dama ba za a yi ba. Ban mantawa wata baiwan Allah take gaya ma a Sudan, ta ce akwai lokacin da haka kawai suka ce sun hana girki. Ku ji fa don Allah. Suka ba da shela duk gidan da aka shiga hakan ana girki, wallahi sai sun kashe mutanen gidan gaba ɗaya. Kawai kada ku girka komi. Wata rana su ce sun ba da kwana 2 kar wanda ya leƙo ƙofar gida. Saboda kuna under control ɗinsu. Ai gwamnati ma takan ce yau sanitation sai 10 ko? Kuma ka bi abin da wato su ma tun da gwamnati ne za su ce sun ba da 48 hours kar wanda ya fito ko ƙofar gida. To duk ire-iren irin wannan. Har take ce mun tana fahimta a wannan lokacin akwai mutanen da za su shigo garin ne ba sa son mutanen garin su gansu.
Jami'an gwamnati.
Da haka sai a ba da shela awa 44, awa 48, 2 days, complete 2 days, kar wanda ya sako kafan shi ƙofar gida. Wannan duk sun gansu a baya. Saboda haka mafita a wannan abin shine gwamnati ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Shine mafita kawai. Shi yasa komi ke hannunki gwamnati, ke ke da kuɗi, ke ke da 'yan sanda, ko ba haka ba ne? Ke ke da sojoji, ke ke yanka me za a siyo, me ba za a siyo ba, me za a yi, me ba za a yi ba. Haƙƙinki ne ki kare rayukan al'umma. Mu kuma mu taimake ki da addu'a, kuma mu taimake ki da abin da za mu iya. Amma nauyinki ne. Amma duk ɓannan da ake, wallahi yana wuyan shugabannin nan. Wallahi yana wuyansu. Kuma dole ne su ji tsoron Allah, su sani ranar tashi alƙiyama Allah zai tambaye su. Allah ya kare mu, ya shiryatar da mu hanya madaidaici.
Assalamu alaikum. Malam, a gurguje game da wannan magana, ya kamata a ce mu duba menene ya causing ɗin irin waɗannan matsalolin.
Lokaci ya nisa fa jama'a.
Kasratul ma'asi shi kan sa mu ƙila mu ji tsoron su waɗanda suke fito na fito da mu. In ba mu Na'am.
Tare da mu mun fi su gaskiya. Kwarai da gaske yana haskaka cewa daga cikin abin da ke jefa al'umma cikin wannan sabon Allah. Ina fatan fahimci wannan. Kamar wannan kisan da muka karanta, ai sun bijire ma Annabi Musa. Ai ina jin na faɗa a baya ko? Shi ya haifar da Amalikawa suka samu nasara a kansu. Saboda haka mu ma daga cikin abin da ya jefa mu a wannan halin shine nisa da saƙon Allah, nisa da biyayya ga abin da Allah ya umarni da shi. Yana cikin abin da ya jefa mu a wannan hali. Saboda haka daga cikin gyaran da ya kamata kowannen mu yayi shine mu duba mu gani duk abin da muka sani muna yi na laifi da saɓon Allah mu bari. Wannan yana cikin mafita tsakani da Allah. Allah ya ba mu mafita baki ɗaya. Allahumma habbib ilaina al-iman. Allahumma zayyinhu fi qulubina. Allahumma karrih minna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Allahumma amina fi awtanina. Allahumma amina fi buyutina. Allahumma amina fi biladina. Allahumma amina fi turuqina. Allahumma amina fi aswaqina. Allahumma amina fi masajidina. أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.